One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyon ya dan ban dariya, duk da kalma ɗaya ko sun jimla ɗaya biyu shi bawan Allah nan ya faɗa a bidiyon ya tsaya. Cewa da yawa mata ba su san cewa sun yi expire ba. Da yawa mata ba su san cewa sun yi expire ba. Wannan ma abu ne da yake so muke bukatan ta'aliki akai, mu ja hankalin mata su gane me expire, domin wata ta ji bidiyon bata gane me ake nufi sai an mata sharhi. Wallahi da yawa mata sun yi expire. Me expire? Sun tashi a aiki, sun tsufa, sun buga, bi ma'ana mazajen su ba su da wani cikakken buƙata da su, amma mata ba su gane ba. Yar uwana, bari in baki kissan wata matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai sabanin malamai, an ce Mariya, an ce Juwaira, an ce wane ne, duka dai ƙarfin magana dai ko Mariya ko Juwairiya. Ta tsufa, ta tsufa, ta tsufa, ta gane ta yi expire, yanzu manzon Allah bai da bukatanta, amma ba zai iya gaya mata ba. Ta ce, ya Rasulullahi, na fahimci kana son Aisha, na ɗauki kwanaki na na ƙara ma matarka Aisha yar Sayyidina Abubakar alaihi salam. Kwanaki na in yi zago ka ƙara ma Aisha. Manzo Allah ya ce mata ya gode. Tun a lokacin kuma kwanakinta sai ya ƙara ma Aisha. Kaga ta yi adalci ma kanta, ta gane cewa ta yi expire, ta tsufa, ta buga, yanzu amfaninta bai da yawa a gun manzon Allah. Ko kiki ko ki so, da san da matsayi zai kai ki haka ga miji, to miji ba zai sake ki ba, amma kuma ke ki mu'amalance shi a matsayin ki na wanda kin san kin yi expire. Kar ki dinga ɗaga masa hankali, dan yanzu dai har baki waje. Kar ki dinga cutar da shi, dan yanzu dai har baki waje. Kar ki dinga masa tsiwa. A wannan lokacin abin da zaki wa mijinki, lallaba shi dan kar ya sake ki. Saboda me? Yanzu kin yi expire. Ka san abinci expire me ake yi? Zubarwa. In kayan gwangwami expire me ake yi? Zubarwa. In aka ce wannan maganin ya yi expire, lokacin amfanin shi ya wuce, me ake yi? Zubarwa. Duk wani abin da ake sawa a ciki ake amfani da shi, aka ce ya expire, me ake yi? Zub da shi ake yi. To wallahi in baki so mijinki ya zub da ke, ki gane kin yi expire, ki lallaba shi. Me yake sa mata ta yi expire? Abubuwa biyu. Na ɗaya, shekaru. Shekaru. Ya aure ki tun kana yar shekara 16, yanzu kin kai 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 31, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 41, da biyu kin ɗora. Wallahi kin yi expire. Duk gyare-gyaren da zaki sunansa gyara da make-up da kame-kame, kamo nan, jawo nan, haɗa nan, gyara nan, shafa wannan, lakaci wannan, gyara nan. Allah mai iko. Allah ka sa mu cika da imani. Yar uwana, shekaru ba ƙarya ba ne. Wallahi shekaru ba ƙarya ba ne. Mu mazaje muna da mutunci wani lokaci, ba dukanmu ba ne. Ba ma iya gaya wa mazaje me illolinku, muna da wannan kawaicin. Namiji baya jin daɗin ki amma ba zai iya gaya miki ba. Namiji baya gamsuwa da ke, ba zai iya gaya miki ba. Siffanki baya ƙayatar da shi yanzu amma ba zai iya gaya miki ba. Wala Allah lokacin da ya aure ki kirjinki tsaye suke, yanzu sun kwakwanta. Misali muke, ku yi haƙuri, muna bayani na ilimi ne. Sun kwakwanta. Ya kamata ki gane haka, cewa lokacin da ya auro ni ga yadda nake, yanzu kuma shekaru da 'ya'ya da sauransu sun sa na zama haka, kuma dole ki zama. Kuma miji nan ya yi amarya, shi namiji ba ya expire da wuri, ba ya expire ba, yana yi, amma sai an kai shekaru 70, 80, nan ma in bai da kuɗi. Amma namiji yana da kuɗi bai cika expire da wuri ba, domin zai kai 80 yana da ƙarfin saduwa da mace. Kin fahimta ko? Kuma kuɗinsa yakan gyara shi, domin yakan gyara gidansa, ke ma yakan gyara ke, musamman in mace mai kwaɗayin kuɗi ne, kuɗin sai ya ajiye ta. Shi kaga namiji bai expire ba. Dan shekara 80 yanzu namiji yakan auri budurwa. Kun yarda da wannan? Don haka ki yadda, kamar da 'yar uwanku ta turo wannan bidiyo, maza mata kuna expire.
Idan kika yi expire, ki gaya wa ranki cewa kin yi expire. Ki mu'amalanci mijinki a matsayin ki na wanda kin yi expire, yana zaune da ke bisa haƙuri ne. Yana zaune da ke bisa amana ne. Yana zaune da ke saboda ‘ya'ya ne, amma bai da wani buƙata gare ki. In yana da ƙaramar yarinya, ki yi irin na wancan matar manzon Allah, ki sarayar da kwanakin ki ma amaryar shi yarinya ce ƙarama don ke ki maintaining kanki a gidan. In ma ba za ki bata kwanakin ki ba, to ki lallaba shi da haƙuri. Kar ki ji budurwan tana masa maganganun banza ki ce za ki mar, sai ya sake ki bai sake ta ba. Ita ai ya san me yake amfana a jikinta, wanda wannan amfanin yanzu ke babu shi a jikinki. Shekaru da rayuwa ta Allah, Allah ya kawo ki wannan matsayi, ita ma tana zuwa matsayin, shi ma yana zuwa, amma yanzu ke kika fara zuwa wannan matsayin, ki yadda kin zo wannan matsayin, ki bi shi a matsayin kina wannan matsayin, ki kau da kai akan mu'amalarsa da amaryarsa, ita yarinya ce karama dan ya sharaf, ke ko kin ci wannan amarcin ya wuce, ba za ki ci lokacin ki ci nata ba, kuma ba zai ci lokacin ki da ke ba, ki hana shi kuma ya ci lokacinsa da ita ba, ba zai yiwu ba. Don haka don Allah mata ku gane kuna expire, amma kuma ku gane mazan ku ba sa iya gaya muku saboda kawaici. Yana zaune da ke bisa haƙuri da amana, amma ki gane cewa akwai abin da mijina bai jin daɗin sa da ni, amma haƙuri bai iya gaya mu ba, amma ni na fahimci haka, bari lallaɓa shi. Kin gane? Gidan manzon Allah an yi haka, kuma rayuwa haka take tafiya. Kar ki ce mu'amalan da yake miki yana budurwa shi zai miki yanzu, ƙarya ne. Kar ke ki ce mu'amalan da kika masa kina budurwa shi da ki ci gaba da masa yanzu yayi haƙuri, ƙarya ne. Da matan da ba sa so ce ka ce suna da shekaru, da matan da ba sa so ka ce ta tsufa, eh, idan da nufin illantawa ne, babu kyau miji ka ga matarka ta tsufa, babu kyau ka ga matarka ai tana da shekaru, babu kyau ka ce wa matarka ta expire. Wannan ba muna ce mazajen ku za su gaya muku ba ne, ke da kanki ne za ki gane, ki yi karatun ta nutsuwa kanki, ki gaya wa kanki gaskiya, ki yi adalci wa kanki. Amma miji ba daidai ba ne ya faɗi wa'annan kalaman wa matansa. Matuƙar ana zaman lafiya, in ba wani abu ne ya faru na faɗa ko ta ɓata masa rai ko take nuna masa ita fa yarinya ce, shi kuma nuna mata fa ke ba yarinya ba ce yanzu ki san kin tsufa. Akwai maganganu da suke tasowa ya kai miji ya faɗi haka, idan an zo gaban wannan maganan kuma bai yi laifi ba. Amma haka kawai, haka kawai miji ba zai illanta ki da shekaru da tsufa da expire ba in matuƙar ba wani abin da ya taso. Amma ke in kina gwada masa har gobe ke budurwa ne, to fa kin jawo ya gaya miki ke ba budurwa ba ce, ke kika jawo. Yawwa, kowa ya tsaya a matsayin shi. Don Allah in kin kai shekarun da ya kai ma mijinki ya gaji da ke, ki gane ko bai gaya miki ba, ki lallaba shi wurin zaman auren ku da shi. Kar kina da shekara 17 ki je yanzu kina da shekara 45, 50, har yanzu ke yar shekara 17 ne, kin ɗauko ƙarya, wataran kuma zai gaya miki abin da ranki zai ɓaci. An fahimta? Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya nisance mu da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, daman tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.